Yarinyar nan Saudat wacce aka aikata wa fyaɗe.
Amma da namiji kamar ka, amma ka kasa ɗaukan mataki sai da waɗansu suka zo suka gaya min ɗaya daga cikin yaron ne ma ya zama yaron gidana yanzu.
Gaskiya da shi ne.
Ba haka ba ne, tun farko na yi yunƙurin sanar da hukuma. Amma mahaifiyata ta yi mummunan kalma a kaina. Matuƙar na fitar da wannan batun, duniya ta san wannan magana, ta yi ikirarin cewa za ta iya tsine. Wannan dalilin kaɗai ya sa ban zo na tunkare ku da wannan magana.
Wannan ai ba daidai ba ne. Idan abun kunya kuke tunani, a nan gaba ma sai ya fi haka abu. Sai kun fi jin shi a nan gaba saboda kun ɓoye. Sai ya taɓa family gaba ɗaya wannan abu.
Gaskiya ne, ni ma abin da nake gaya masa kenan. Idan za a fito a neman wa yarinya haƙƙinta, a fito a neman mata haƙƙinta kawai, shi ne magana.
A'a, ban ga abin ɓoye-ɓoye ba. To gashi nan dai mun fita mun je mun yi zanga-zanga. Duk inda ya kamata a ce mun je, mun je.
Daman Hajiya Farida ce. Bara ƙaro jirgin ne. Ko ba a ji a nan?
A yana biya shi.
Shi bara. Sai Hajiya Farida ita ta min jagora zuwa gurin ki. Amma alhamdulillahi, tunda har kin fita kin yi zanga-zanga, ba abin da zan iya cewa sai dai Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ku.
Yanzu dai Human Rights ma sun ba mu goyon baya akan abin da ya faru, duk abin da ya faru in dai na zanga-zanga ne ko na fyaɗe aka yi wa 'ya'ya mata, to za su shige mana gaba a ciki, kuma duk ofis ɗin 'yan siyasa nan sun mun zaga na haka kar ku ji tsoro.
Masha Allah. Allah ya shige mana.